Akwai mutanen da da yawa in kana da hankali da ka kalle su ka san wallahi suna da matsala, ka tausaya musu. Wallahi wannan raddin da muke masa, wallahi ba shi muke tunkara ba, shi kan mun san ya taɓo jaddanja, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Billahi allazi Allah baya taɓa ƙyale masu irin wannan. Mutane su yi wa Allah sallah a lokacin kai baka san inda kake ba. Mutane su hana rayuwarsu jin daɗi don su hidimta wa wannan addinin, ka zo kai ta wulaƙanta su, kana gaya musu maganganun da ko wani ko me yi ma ka gaya wa haka ba ka kyauta ba. Yanzu ko mutum ne yake shan giya, ka zo kana cewa wane mashayi kaza kaza kaza, haka ake da'awa? Ballantana da ƙaulin zur, zulman wa uluwan, zulman wa zuran, ka zo ka ce Buhari ɗan giya, Musulun ɗan giya, duk giya suka sha, suka zo suka faɗi wannan, ka ɗauka Allah zai ƙyale ka? Wallahi ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa abin da muke cewa lokaci ne kawai, kuma sunnar Allah ce. Ai Allah baya rusa ƙarya sai ta bunƙasa. A'a, Allah baya rusa ƙarya sai yanzu. Duk da wasu suke ganin, ah, ashe daman kaza. Yanzu jiya mun tashi daga karatu, wallahi wani mutum ya kira ni, malam, wani ɗan uwanmu ne, ashe yana da aƙidar Kala Kato, ba mu sani ba. Ya daɗe da matansa biyu na ladan noma, yanzu sai ya zo ya auri ta uku, ‘'yar uwarsa a gida. Ya ce maganar da nake maka yanzu tana gidana, in tana jinin haila zai ce sai ya sadu da ita. Ai ba inda Ƙur'ani wai ya ce idan mutum ya sadu da mace tana jinin haila ga laifin da ya yi. Ya ce wallahi malam, ba mu taɓa sanin da yana da wannan aƙidar ba. Yanzu mun zauna da shi mun ce masa, ita yarinya ta ce ba za ta iya wannan auren ba, ba za ta iya ba. Sai yake cewa wai matansa na da na rufin asiri su ba su tona masa asiri ba sai ita. Yanzu tambaya suke, ya za a yi da auren? Na ce na farko yaudarar ta yi, in ya san yana da wannan aƙidar ya nemi masu irin ta mana. Amma tun da ya zo ya yaudare ta ya rufe mata, kuna da dama akan wannan kaɗai ku kashe auren, saboda babu yaudara a cikin aure. A fito a faɗi komai. Yana daga cikin abubuwan da ake ɓata aure da su, in an samu ɗaya daga ciki yayi yaudara, yana da wani aibi ya ɓoye, ko na ɗabi'a ko na halitta, sai ka ɓoye, to in an yi auren ta bayyana za a kashe auren. In mijin ne a raba auren, in matar ce a raba auren, in dai ɗayan bai yadda ba. To ashe da yawa akwai irinsu. Wani ma sai ya ce maka mu ma a ƙauyen mu dama akwai wani mai kaza. To yanzu ne Allah ya haɗa ya taso da su don ya gama da su. Kun shakka babu wallahi. Wannan ita ce ƙa'ida da sunnar Allah. Idan yana so ya rusa ƙarya to sai ya fito da ita, sai ta ɗaga ta ɗaga ta ɗaga, sai sare mata ƙafa, sai sare mata ƙafa. To da haka wannan shine da irin wannan za ka yi ta ganin mahaukata. Sannan akwai abin da malamai suke faɗa, hukama masu hikimar Larabawa suna faɗar wannan, suka ce idan kana so ka gane mahaukaci a cikin mutane, ka kalli mutumin da ya cika hannuwansa da zobe. Ai alama hauka ce, suka ce alama hauka ce. Zobe kwalliya ce. In zobe ya wuce hannu, ya wuce ƙwaya ɗaya a hannun namiji, baya zama kwalliya. Me yake zama? Alamar hauka yake zama. Suka ce alama ce daga cikin alamomin hauka. Bahaushe ya ce somu somin hauka zub da yau. To wallahi kullum na kalle shi sai na kalli zoben ce, oh, malamai sun yi hikima, ashe dai da gaske ne. Wani zai ce maka ai haddace Qur'ani, mahaddata nawa ne mahaukata? Ko ba haka ba? Mahaddata nawa ne mahaukata? Suna da yawa, suna da yawa. Ba inda Allah ya ce dan ka haddace Qur'ani ba za ka haukace ba. Wani zaka ga ya haddace Qur'anin kuma haukar ta sama tuburan, har tuba kaya yake yi, har duka ma yake yi. Amma idan haukar ta kauce, tilawa kuma ta zo, sai zo ya ta kayansa, kuma ka isa ka ce bai haddace ba. Kuma hadda Qur'ani ba ta nuna me shiriya. Allah ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce gaya musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu, amma sai fitsare kafarsa. A ƙarshe sai shaiɗan ya biyo shi a baya.
Fakana min alghawina, sai ya zama cikin ruɗaɗɗu. Ga ilimin amma ba natsuwa, ga ilimin amma sai hauka, ga ilimin amma ya ruɗe, yana ta shirme, yana ta shiririta. Sai Allah ya ce haka muke al'amarinmu, walau shi'ina la rafa'anahu biha, ai walau shi'ina rafa'ahu la rafa'anahu biha. Ɗabi'ar ilimi ɗaukaka mutum da girmama shi da bashi natsuwa da bashi hankali da kintsi da sanin ya kamata. To amma idan Allah ya ga dama sai ya baka ilimin, sai ya kwashe wa'yancan. Yasa Shata ya ce ga wani ya ilimi amma babu natsuwa a waƙar Ahmadin Gaya. Da haka Allah ya ce sai muka sa shedan ya tasa shi gaba, a ƙarshe sai ya zama ruɗaɗɗe. Da mun ga damar kintsa shi da muka bashi ilimi, sai mu haɗa masa da natsuwa, sai mu haɗa masa da shiriya. Amma abin da ya sa muka ƙi masa haka, in ji Allah, a da ilal ardi, duniya yake so, wattaba hawahu, sai ta bi son zuciyarsa. To idan malami ya zama irin haka, sai Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi, kamar kare yake komawa. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas, ya ta haushi, ya ta tsiraici, ya ta tumbele irin na akuya. Sai Allah ya ce zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina. Wannan shine irin misalin wanda duk suka karyata ayoyinmu. Annabi ya ce ka ce a'a, kowa ƙarya yake, kowa bai iya ba, kowa annan ba ƙarya ne, ba daidai ba ne ba. Duk sabanin da ke tsakanin musulmi da dukkan ɓangarorinsu, kowa yadda akwai hadisai. To ai ka cire ma maganar musulunci, hankali lafiyayye zai nuna maka me hadisi, maganar annabi, aikinsa, tabbatarwarsa. To sai ka ce babu. Ai ba sai ka so ka ce annabin nan kurma ba ne, duk mai hankali ya fahimci so kake ka ce kurma ne. Domin me kurmantaka? Rashin ji. Bebantaka? Rashin magana. Me makanta? Rashin gani. To annabi bai gani ba, kai ba a taɓa rawaito wani abu da aka ce annabi ya gan shi ba, ba a taɓa rawaito wani abu da aka ce annabi ya faɗa ba, ba a taɓa rawaito wani abu da aka ce annabi ya aikata ba. Ma'ana kai annabin ka summun bukumun umyun ne, bebe ne, kurma ne, makaho ne. In an magana sai ka ce ai maganar annabin ita ce Qur'ani. To in haka ne, Qur'ani kuma magana waye? In mun ce Qur'ani maganar Allah ce, to kuma ka ce maganar annabin ce Qur'ani. A'a, to ai mun kasa rarrabe baccin makaho. Maganar annabin ita ce Qur'ani, kuma Qur'ani maganar Allah ce. To tsakanin Allah da annabi waye mai Qur'anin kenan? Waye ya faɗi maganar kenan? In ku kana nufin cewa ai a Qur'ani akwai inda Allah ya ce da annabi kul kaza, ka ce musu kaza, to akwai inda ma Allah ya ce da Annabi Musa kai ma kul fa kul hallaka ila an tazakka. Akwai inda Allah ya ce Fir'auna ma ya faɗa, wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misr fa hashara fa nada fa qala ana rabbukum. Sai ka ce Qur'ani ma maganar Fir'auna ce. To zai yi haka? Ya zama hauka. A'a, akwai maganganun da wasu suka yi amma Allah ya hakaito mana. Yanzu mu a wajenmu maganar Allah ce ba tasu ba. Allah ya ce Fir'auna ya ce. Da haka asali maganar ta Allah ce, amma yana hakaito mana maganganun wasu. To amma ka ce maganar annabin ita ce Qur'ani? To kuma ko mutum an ce ya ce kaza, ai akwai maganar da ba ta addini ba, magana ce ta ibada, ta mu'amala. Annabin nan yayi aure, to ina maganganun da yayi da matansa? Ko zancen kurma dai aka yi, ai an ƙidda sako, to me ya ce musu a zancen kurman? Amma kai babu kwata-kwata. Kuma an yi magana sai ka ce ai shi daman Qur'ani ba zuwa yayi dan ya faɗi rayuwar annabi ba, to kuma ya ce ai koyi da shi. Ma'ana Qur'ani ya ce kai koyi da abin da babu? Kuma in an ce kai koyi da annabi kuma ba a faɗi rayuwarsa ba, to da me za ka yi koyin kenan? Kawai da sunan? Dan Allah yanzu wannan maganganun inda lafiyayyen hankali za a yi su? Da lafiyayyen hankali ba za a yi wannan shiriri ta ba. Farkon abin da mutum yake yi in zai bi ɓata sai ya fara raina wa kansa da kansa hankali. Wallahi ita ɓata ba yadda za a yi abita da lafiyayyen hankali. Ba kwa ganin yan hakika suna cewa daman mu mahaukata ne, masu hankali ku yi haƙuri a nan. Saboda ita ɓata ba a yin ta da lafiyayyen hankali, ba zai yi ba. Masu hankali a yi haƙuri, nan ba wajen ku ba ne, a yi haƙuri. To kaga da haka ɗan Kala Kato in ka zauna, kar ku yi magana wani Qur'ani hadisi, kar ku yi magana Qur'ani ko hadisi.
Wallahi kai magana da shi da falsafa ta hankali, lafiyayyen hankali, zai nuna maka bai da hankali. Kuma wallahi ba wai cin fuska ba, tare da dukkan girmamawa ga ɗan adantaka, amma Bahaushe ya karin magana ya ce kamar mutum kamar hankalinsa. Ka kalle su da kyau, duk wanda aka nuna maka ɗan ƙalaƙato ne, kalle shi, ka kalli hankalinsa, kamanninsa kamannin hankalinsa, kamanninsa kamannin hankalinsa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta. Da haka waɗannan masu larura ta musamman a haɗa su aure da gaggawa. In ba ku haɗa su da aure da gaggawa ba, to kuna da laifi, kuma duk abin da ya biyo baya kar ku zarge su, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.